Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kimiyya da shari'a. To, yau a cikin shirin mu ma za mu shiga sahu na ainihin kafafen yaɗa labarai na zamani da kuma conventional, wanda ake ta tattaunawa dangane da wani sabon lamari a idon mutane. Ko da yake ga wasu ba sabon lamari ba ne, sun saba ganin haka, kuma a koda yaushe irin wannan abu ya faru, su a gurinsu ba abin mamaki ba ne. Yau muna tare da Malam Isha Albani domin mu tattauna akan wannan lamari. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, kamar yadda ka ji na yi shimfiɗa, malam, dangane da labari da ko ina ka shiga za ka ji ana labarin an ga wata mata ta sauka a jirgi a airport, wanda ake tunanin ba daga wannan duniya namu take ba, dangane da irin bayanai da ya bayyana gare ta, tun daga kan passport ɗinta da kuma ita kanta, da kuma irin tambayan da take ma ma'aikatan gurin cewa nan America ne, aka ce eh, ta nuna mamaki da sauransu. Yanda kuma bayanan suka zo daga baya cewa an kai ta wani ɗaki aka zaunar da ita, daga baya kuma sai ta ɓace ko sama ko ƙasa. To, duk da lokaci ne yanzu zamani na artificial intelligence da kuma akwai wannan GPT, inda za ka tambayi na'ura wani bayani ya baka amsa. To, wa'yansu na kalli bidiyo ɗin, kama na san ka kalla, kuma akwai bayanai da wa'yansu su ma suka yi na ganin cewa wannan kawai ƙirƙirarren labari ne, wasu ma sun ce kawai tatsuniya ce, kawai dai an haɗa bidiyoyi ne da sauransu domin kawai dai a dai sa mutane su nishaɗantu da makamantansu. To, akwai mutane da dama wanda suke kallon programs ɗinmu tun shekara kusan 10 da suka wuce, mun yi batu irin wannan, wanda har ka ba da labarin wani mutum shi ma ya shigo ya yi makamancin irin na wannan da sauransu. To, suna ta damuna cewa ya kamata a gayyato ka, tunda daidai gwargwado Allah ya baka sani akan irin wannan al'amura, su ji daga bakinka me za ka ce dangane da wannan. To, akramakallahu, wannan dai shine abin da nake so mu tattauna.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wai abin dariya, yaro ya tsinci haƙori.
Haka dai ake cewa.
Wannan abin dariya ne. Domin mun sha yin magana cewar ita wannan duniyar da muke ciki ba fa wai ainihin jinsin ɗan adam ne suke cikin duniyan ba. Kuma ina jin ma sati ko 3 ne da suka wuce mun yi wani program cewar a cikin duniyar mu akwai wata duniya. Masu bibiyar mu ɗin sun san an yi wannan magana. To saboda haka kai idan mutum ya zanna ya kulle ƙwaƙwalwan shi, to sai ya zama masa matsala.
Domin mutum ne ma zai kulle ƙwaƙwalwa.
Eh, shi yake kulle ƙwaƙwalwan shi da kanshi.
Subhanallah.
To in ka ƙi bin abubuwan da ke going yake faruwa, kuma baka yarda da Allah yake yin abubuwa ba, kaga ai mutum ya kulle ƙwaƙwalwansa kenan.
It's true.
Kuma da Allah ya ce wal khayl wal bigal wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mun halitta muku doki da jaki da alfadari don ku hau ku yi ƙawa ko ado. Ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Zan yi ta halitta muku abin da ma ba ku sani ba. Present continue. Za a yi ta yi ne daga nan har a naɗe duniya. In ji Bahaushe yake ce tashin kiyama ko tashin duniya. To ai ma'ana wa yakhluqu ma la ta'lamun ɗin da Qur'ani yake enlightening. Ai wannan na ciki, bi ma'ana akwai wasu abubuwa za su ta faruwa wanda ku ba ku san su ba. Kuma wannan za su ta faruwa ne continuously, in ji Malam Bature. Babu ranar da za su daina faruwa sai in an yi tashin kiyama.
Allah.
Saboda haka wannan shi yasa ka ji farko na ce maka abin dariya, wa yaro ya tsinci haƙori.
Wato mutum ma yana ɗauke da littafin amsan tambayoyin shi a hannun shi, bai ma sani ba.
You see?
Tun daga shi ayan Qur'ani ka karanta.
Yi, aya ce.
Kuma Allah ya faɗo irin wannan abubuwa.
Yi.
To ka ga ma mutum ma na yadda mutum shi yake kula kwakwalwarsa.
Shi ya Yake kula da kanshi. Akwai wato yanda ka san kwamfuta na da Windows, haka rayuwa take da Windows, haka take. To saboda haka wannan ba abu ne na mamaki ba ga wanda muke ce masana. Akwai abin da ake cewa time travel. Wato wannan yana daga cikin wani abubuwa ne wanda suke, wato Malam Dahiru Bauchi is very intelligent, ya taɓa magana kamar shekara wajen kusan 40 da suka wuce, yake cewa akwai gaibu, gaibu ya karkasu. Akwai gaibun da wannan Allah shi ya sani, akwai kuma wani gaibu wanda Allah ke sanar da mutane. To duk abin da aka sanar da kai, ko da mutane ba su sani ba, to ya zama ba gaibu ba, tunda an sanar da kai.
An san da haka.
To irin waɗannan abubuwa su ne suke faruwa. Wani yaro a Saudi Arabia, ɗan student ne, mun ba da labarin shi, zai tafi Madina daga Makka, kawai da motar shi, sai kawai ya ga an ɗauke shi, kawai sai ya tsinci kanshi a wata duniya. Ya je ne bayan sallar azahar, a nan yi sallar la'asar, a nan yi sallar magariba. Awan shi dai 10.
Da ɓacewa.
Eh, a can wancan duniyan awan shi 10. To da su halittun da suka ɗauke shi, UFO ne, suka gama abin da za su yi na bincike, sai suka sako shi. Ko da ya dawo gan shi gashi cikin motar shi kuma. Amma da ya duba agogon shi sai ya ga minti 10 ne.
Allah. Ka duba fa.
That is
Of course, time travel, yes.
Ya ga minti 10, can kuma awon shi 10, nan kuma minti shi 10.
To ko labarin Tamimu Dari mutum zai sai ƙaryata misali? Shi ma ba ai kawai similar a ɗauke daga inda ke a kai ka wani
To ina gadon Balkisu?
Yawwa.
Bilkisu.
To.
Tafiyan mil dubbai a cikin ƙyaftayen idanu aka ciro gadon har aka zo da shi. Time travel ne. Wanda har yanzu technology na turawanmu ba su kai ko ƙamshin wannan ba su ji.
Ya, amma kuma in ka lura yanzu malam an kusa. Saboda me na ce maka an kusa? Kai ne kai ma kana bincike. Idan muka duba akwai abubuwa da dama wayanda misali da ake yaƙoƙi ɗin nan. Ka duba yadda za a jefa makami daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa.
In ta yana ɗaukan mintuna.
Yau a yana kai ka a mintuna. To amma in ka lura inda normal tafiya ne fa sai an kai shekaru.
Eh, to An fara an yi rarrafe, an fara tafiya.
Ka gani? To ya kamata mutum ya amfani yawa. Ku ne kuke cewa Allah ya ce ba za ku shin ba za ku hankalta ba?
Haka ne, haka ne.
To ka gani kuma nan fa gaba fa za a yi abin da kyaftawan ma da bismillah. An To gani mu zo mutanen manzo Allah ne amma da baiwa da wannan.
Ai wa ya khaliqu ma la ta'lamun. Ba wani abu ba ne. Shine wa ya khaliqu ma la ta'lamun.
To ka gani.
Za a yi ta halitta abin da ba ku sani ba. Shi ya ɗauka halitta shine a tada mutum a haɗa nama da jijiya da ba haka ake nufi. Wasu abubuwa ne wanda suke baka san su ba. Su ne ake nufi za su ta faruwa. To saboda haka kaga wannan yaro student ne, kaga abin da ya faru da shi. To a irin wannan abun da ya faru a America 1954 ya faru irin wannan.
Irin na matan nan.
Irin exactly.
1954, 1950
Da huɗu ya faru. Kuma the same shi ma wancan abin da ya faru din da aka kulle mutumin din shi ma ya ɓace.
Haka ka faɗa a wancan lokaci.
To ka gani, To saboda haka wannan ba wani abu na mamaki ba ne. Irin wayannan abubuwa suna faruwa. Kan mutane su gane yadda muke ta magana, wakila wasu ba sa yarda, amma yanzu ai gashi ya faru a America, ya rikitar da kwakwalen mutane a duniya. To saboda haka yadda muke ci a cikin duniyar mu akwai wata duniya a cikin duniyar tamu. Ba wai sai ka fita daga orbit ka tafi wata duniya.
A waje wannan.
A wannan duniyar namu akwai kuma wata duniya.
Ko za mu iya cewa a wannan duniya mu kuma akwai wasu su ma halittu dai?
Ai duniyar kenan.
Eh, okay. Tunda
Saboda idan ka je za ka ga abubuwan nasu, ko ka sanya da cikin ƙarƙashin ƙasa akwai, a can cikin ƙarƙashin ƙasa akwai wata duniya, suna da taurari, suna da watansu, suna da komai nasu a cikin kuma duniyar mu.
Allah mai halitta.
Kuma da halittu suna rayuwa. Wannan program da muka yi last month da ya wuce, da na ce akwai ɗan ƙanwan mamata Murtala, makarantar mu ɗaya, to akwai abokin shi da suka zo suka aljanu suka sace shi a satin shi ɗaya a gurinsu. Ai da ya je na ba da labari, shi wata duniya ya gani ba irin namu ba.
Haka ne.
To irin wayannan similar case suna faruwa, wannan ba wani abu bane, su masana sun san akwai irin abubuwa makamancin haka da suke faruwa. To saboda haka ita wannan matan, mutane na tunanin cewar ko daga wata duniya ta zo ko kuma aljana ce, something like that haka dai. To ba wai ta zo ne daga wani from up space ba, daga wata duniya ne ta zo ba.
A dai wannan planet ɗin Na Earth ɗin nan ne.
A cikin wannan duniyar namu ne. Eh, a ciki ne, amma akwai wata duniya a ciki.
Ikon Allah.
Domin ko da ta zo da aka karɓi bizanta, an dudduba bizan ɗin original mai kyau ne, komai da komai da ake na biza ba matsala a ciki. Kuma an tambaye ta daga ina take, daga ina ne take. To sai ya zama da cewar ita daga ƙasan da ta ce ta taho ɗin.
Wani ƙasa ko Tranza, yawa.
Tranza. To Tranza ɗin a cikin map ɗin Najeriya, duniyar mu, ba wata ƙasa da ake ce ma Tranza. Kaga jahilci ne. An ce maka dole abinda na ilimin Allah dole sai ka san komai ne? A cikin ilimin Allah kamar ruwan teku ne fa, ka sa ɗan cokalin da ake ba yara magani, ɗan ƙaramin spoon ɗin nan, ka ɗebo ruwa a cikin teku. To wanda ka ɗiba a cikin teku na a ɗan cokalin da ake ba yara magani shine duka iliminmu da na Turawa da na su wane ne da su aljanu su yi aku da waye sauran tekun, duk wannan ilimin Allah.
Wato mafi kyakkyawan zance shine kar ka ce babu ƙasar, ka ce babu je a map kawai, shi kenan.
Abin da za ka ce kenan.
Yauwa, ka ce
Kana ji? Ta ce daga Tranza take. Ina za ki yanzu? Sai ta ce za ta je Tujibun, kusa ne da Tranza, ba su da nisa sosai. Sai shi mai aikin, masu aikin sai suka ce, wani daga cikin su tambaye ta ce, to Tranza nan a cikin duniyar mu na a wani yanki take? Ta ce tana da cikin kusa da cikin wajen yankin Caucasia, tsakanin Georgia da Rasha, a nan ƙasan take. To kaga a cikin duniyar mu ne. Amma mutum saboda rashin daƙiƙanci na da gangan, kamar yadda nace yanzu duniya ba sauran jahili.
Babu.
Sai dai wani ya fi wani sani, wani ya fi wani sani, wani ya fi wani sani. To saboda haka akwai duniya da halittu da komai da komai a cikin duniyar mu, suna komai da ka sani na harkokinsu. Kana ina ne muka yi wani program shekarun baya cewar lokacin kana abin nan DITV, cewar wasu mutane sun tafi wajen shekara kusan 100 A jirgin sama suka dawo.
A jirgin sama. Aka yi ta labarai kuma ya tabbatar an yi jirgi ya ɓace a wannan shekarun.
Ka gani? You see?
Sai bayan shekara zai kai 40 ne ko nawa ne, sai ba zai an Yawa, sai ga
Kusan shekara 100 ba. Kuma jirgin da ya dawo, abin da ake alamtawa irin abubuwan da ake na message wanda ke abun nan ba irin na zamanin nan ba ne. Na zamanin can da ne, yanzu ba a yayin shi. Kuma jirgin ya zo ya sauka kuma lafiya.
Ko mutanen suka zo ba su canja ba.
Ba su tsufa ba, suna nan a shekarunsu daidai a lokacin da suka ɓace.
Yawwa, amma kuma sun tafi kusan shekara 100. Ka gani? It's time travel. Saboda haka ba wani abu mamaki a ciki. Tunda ta ce ƙasan su na tsakanin Georgia ne, cikin Caucasia, tsakanin Georgia da Rasha, a nan ƙasan yake. To kuma kai in ba ka zama wani kadahu ne ba, ana gaya ma ga inda ta ce, ba sai kinan ba, sai ka yi saranda a kai.
Kawai shi ke ka bar.
Me za ka ji kana wahalar da kanka?
To Littafin ka ya gaya maka ma wa'yansu ashabul mene kuke ce musu?
Kaf.
Yawwa, shekara nawa suna?
300.
To ka gani? To duk wannan ba isharori ake gaya mana ba?
Duka isharori ne. To saboda haka wannan babu wani abin mamaki a cikin shi.
Amma da muka yi waya da kai nake tambayar ta, ni kamar kana gaya min addinin ta.
Eh, tana da cross a cikin wayanta.
To shi yake alamta cewa ta mabiyin mabiya Almasihu ne.
Addinin
Okay.
Wasu za su yi mamaki don ta ga sun ta rullufe jikinta da hijabi, ta rufe jikinta da haka kamar hijab. To ai su mabiya addinin Almasihu ai hijabi suke sawa har ya ja ƙasa. Ka fahimta?
Na fahimta.
Domin ai addinin Ibrahim asali duka addinin Annabi Musa da na Annabi Isa da na Annabi Muhammadu duka asalinsu daga addinin Ibrahim ne. Saboda haka addinin Ibrahim ana mace na lulluɓe jiki ne tun daga ƙasa har sama. Don haka ko daga ga yanzu masu mabiya Almasihu ba su son rufe jikinsu, wannan tsari ne na shaiɗan shi ya tsara musu kuma suka bi. Kafin musulmai su ɗauko hijabi ce za su yi amfani, su ne aka fara ba littafi.
Ya na ji wani pastor ai yana ma mabiya addinin musulunci gori. Ina jin ko a Taraba ne yake ce, kai bari in gaya muku asalin fa hijabi na masu bin Yesu ne. Su yake abin nan.
To ai ma'ana abin da ake nufi, su suka fara zuwa. Su ne malaman farko kafin Annabi Muhammadu ya zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani? To saboda haka duka asalin addinin su na Annabi Ibrahim ne. To saboda haka a ƙa'idan addinin rufe jiki ake ko ina. To da wannan ta rufe jikinta ba wani matsala ba ne, ba abin mamaki ba ne. Kuma me yasa in ana cewa AI ne da sauransu, me yasa da aka kulle ta aka zo, kaga ba aka neme ta babu ta, an kulle ta ne ba, password din ma babu, ya ɓace. Kuma kai kanka mun yi program a gidan Salinga TV, mutumin nan da yana kwance a gida aka zo aka zuƙe shi.
Ɗauke shi.
Da aka zuƙe shi ya tsinci kanshi a wani gida, a dogon ɗaki, a wata doguwar gado. To bayan sun gama, shi mai masa tambayoyin da komai da komai, bayan ya gama masa tambayoyi, ai a ƙarshe akwai fayil a hannun shi wanda yake rurrubuta abubuwa. A ƙarshe da alƙalami da biron da fayil ɗin da ya sake su sai ɓacewa suka yi.
Suka ɓace.
Shi kuma ƙarshe da ya samu wannan mutumin ring tsakiya a wuya, mutumin ya faɗi, shi ai ɓacewa ya yi. In mutum yana so ya gani, shiga Salinga TV, ba akwai ba?
Akwai, suna nan. Mun shiga YouTube ɗin zai gani.
To saboda haka ya ɓace, UFO ne. Ita ma wannan UFO ce.
Suna rayuwarsu within abin nan.
Rayuwa suke a cikin, suna da kamar da nace akwai duniya cikin duniyar mu, bi ma'ana da halittu da komai da komai da suke.
Iyaye da kakanni sukan ba da labari akwai wa'yansu fa ba mu ba, ai suka yi mana ishara su ce kar ka rena kowa, baka san wane ne shi ba, baka san wane iri ne shi ba. To kaga ai ana maka ishara ba fa kai kaɗai ba ne, akwai wasu. Shine ina ganin ma'anan wancan magana da Kakannin suke horon abin nan mana.
Shine ma'ana. Ƙwarai sosai. Don mutane suna ganin mun sha magana cewar akwai mutane halittu wanda za a gansu exactly kamar ɗan adam, amma ba asalin ɗan adam ba.
Ko wancan Ma program na ƙarshe an yi magana.
Yawwa, za a ga akwai masu
Za ka zo za ka auri mutum ma baka san cewa ba ma mutum
Yawwa, akwai mutum masu shekara sama da 1000 kuma suna raye a duniyar mu. Suna rayuwa. Ko aljanu da ake magana, Ba wai ba sa mutuwa ba ne, suna mutuwa amma suna daɗewa ne, thousand years.
Su DNA ɗinsu mai daɗewa ne.
Yawwa, amma ba wai ba sa mutuwa ba ne. Saboda haka in ka ce wai kai ka taƙaita ilimin ka, wai kana comparing ilimin ka da na Allah, kana taƙaita abubuwa.
Wane mutum, Alhaji.
To ka zama mutum ya zama sauna. Kamar sauna ma ya fi lalacewa akan wawa ko?
Eh mana.
To kamar haka ne abubuwan suke. Saboda haka ilimi ne. Shin ilimin Allah yanzu ma nan gaba wani abu ne zai fito wanda kuma ya ma fi labarin wannan mata.
Kwanaki can akwai da yake duniya yana ganin akwai control na yin abubuwa. Ba komai ne kawai don ka iya da kimiyya da fasaha za a baka ka fito da shi, akwai control. Maybe kila ko nan da shekara 1 ko 2, tunda an yi gwaji an gani. Waya ne aka yi mai kama da biro haka, waya wanda in an kira ka ba sai ka ɗauka ka sa a kunne ba, ko yana jikinka kawai sai ka fara magana. In ma za ka kira, kamar yanzu da ake Bluetooth, zan iya cewa kira mu Malam Albani, zai kira. To shi wannan wayan shi zai taimaka maka ne gurin wayansu abubuwa. Ana jin mun fara magana kwanaki a nan har ka ce to irin wannan jahilan cikin mu za su ce ko tsafi ne, kuma ba tsafi ba ne.
Ba tsafi.
Misali, kana cikin tunanin wani abu, zai ce maka a'a, ba ka furta ba ne, kuma ba wai ya san zuciyanka ba ne, a'a, akwai bayani da kai, wannan abun zai ce maka a'a, da kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. To kar ka yi mamaki ka ce a yanzu shi yana ya san zuciya na kenan, ka ce ba haka ba ne, science ne. Ina jin mun yi wannan magana.
Ai computerizing ne. Yana amfani da tunanin mutum. Computerizing ne ai.
Tun daga shi yanzu AI din ma da ake ta yi, su ma duk suna amfani da tunanin mutum.
Ai computerizing Ba wani abu ba ne.
Na gani, yes.
Kuma nan gaba ma wannan za su zo su zama ƙauyanci ne.
Eh, sosai.
A gani?
Tunda yanzu ka ɗauko zaka sha, in zaka ci ayaba, zai ce maka kai, ayaban nan bai dace da kai ba saboda yanayin lafiyan jikinka, akwai kaza kaza yayi kaza kaza, bai kamata ka ci ayaba nan ba, zai haifar maka da kaza. Duk akwai su.
Akwai.
Ina kawai da ba su yawa ba ne, mutane sai su yi ta mamaki ya haka.
Shine wannan, shine kawai, ba wai wani abun nan ba
So yanzu dai wannan bidiyo da muka gani, malam, a ilmi da ilmi da Allah ya baku, wannan haka ya faru da gaske ne.
Ya faru, ba wai kirkira ba. Wanda suke ce kirkira suna da ƙaramin ƙwaƙwalwa ne irin na kaji. Ya faru kuma ba wai yanzu.
Nan ma
Mun ba da labari similar case da wannan shekaru aru aru.
Suka wuce haka.
Saboda haka ba yau yanzu ne ya faru ba. Sai dai matsalan shine kudurin da za mu ta ba mutane, su yanzu ne suke gani, majoratin su abin suna gani yana faruwa, don haka zai zama musu sabon abu ne a gurin su.
To kaga wannan ya tabbatar da a media law na Najeriya da kuma na sauran ƙasashen duniya, a lokacin conventional TV da abubuwa, doka ne kar ka kawo mutane abin da zai rikitar da kwakwalwarsu. Haka ne kai ake a FRCN ai.
Haka ne.
Dan a kowane za su zo kawo muku labari, ku ce a wannan labarin ba zai faɗu ba saboda ba kowa ne zai abu na. To amma yanzu era ne muke na social media.
To ai duniya window ai ya buɗe.
Anything can Yawwa, akwai bambanci, abin da baka taɓa tunani ba zaka gan shi.
Kwarai, window ya buɗe.
Yawwa, to abin da nake so mutane ma su gane kenan.
To ka gani, UFO ne suna kama mutane, ba su da yawa a nan, ba su da yawa a nan, amma kamar ƙasashen da suka ci gaba irin su America, su Turai, su China, sauran Asiya, har su Saudi Arabia, duk irin wa'annan abubuwa kamar da muka magana wannan student yana faruwa, ba wai wani abu bane abin nan na to abin mamaki ne ga wanda su ba su sani ba, amma su masana sun san akwai abubuwa makamantan haka da suke faruwa da sauransu. Har lokacin da suka zo UFO suka ɗauke ni, ai Ingila suka fara kai ni. Ka gani, wani zai mamaki, to kuma daga Ingila ɗin nan, Europe kenan. To amma Ingila, to daga nan kuma ai Saudi Arabia muka koma, akwai makaranta a can da muka yi. Daga nan kuma kaga ai lokacin ne na shekara 8 na ce musu na gaji da karatun, suka ce a na yi haƙuri sai na ƙara shekara 2. To wannan makaranta da suka ne between Russia and America, wani zai mamaki, to tsakanin Rasha da America yaya za a yi a ci akwai tsakani? Kilomita binan mil 4 ne tsakanin Rasha da America. That is only four.
Boundary. Boundary ko?
Boundary. To boundary nan Makaranta ce kamar yadda muka yi magana a Jos, akwai Kuru inda ake ta kama sanin makaman aiki. To irin wannan makarantar ne. To kuma a can ɗin za ka ga wani rayuwa ne, wata duniya ce ai daban. Similar case.
Haka ne.
Wannan ba wani abun mamaki ba ne.
Sai dai abin da mutum bai sani ko bai sani ba.
Bai sani ba kawai. To saboda haka yanzu haka akwai abubuwan da mu Allah ya sanar da mu, amma lokacin da za mu faɗan bai yi ba. A yanzu ma akwai abin da in an faɗa ya mutane su zama
Shi yasa na ce maka ai ba komai ake zuwa media.
Ba komai ba ne.
In ka lura, akwai na taɓa kawo programs da irin ire-iren ku, mutanen da aka ɗauke su wanda ke kana cikin su. Wayansu ƙasashen bayan wani ma zai, akwai wanda ma yayi shekara ma 20 ma ya fi ka kai, gara kai shekara 10.
Sai ma haka ne.
Akwai wanda shekara 20 bayan ya dawo kallon shi aka dinga yi, ya zama matan shi ƴaƴan shi ma duk suna gudun shi.
da ƴaƴan
Wayansu ma sun yi aure, suna ta kallo babansu ya zama wani iri daban. Ya so ya zama kuma tun da ya dawo sai bai yawan ma shiga mutane, sai dai kawai yana keɓewa ne on his own, kamar yadda kai ma ɗabi'unka mutane suka faɗa ma abokan aikinka da sauransu. Well, a ƙarshe malam, mun tabbatar cewa wannan, kamar yadda ka gaya mana, wannan bidiyo ɗin ba ƙirƙirar shi aka ba, da gaske yana faruwa. Wani kira za ka yi ga mutane su zurfafa karatu da bincike?
Eh, to wannan ai ka gama magana. Abin da ya kamata kenan, idan wani bakon abu ya zo, kar ka rinka inkari, kaman kana cewa ba Allah ne. Allah ya ce yayi a Qur'ani, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah ya ce shi ya halicce ku da ayyukan da kuke yi. Sai da ma aka yi ayyukokin, wannan yana cikin wannan matan da ta yi wannan abun yana cikin ayyukoki, yana cikin activities. To sai da ma Allah ya halicci ayyukan
sannan aka zo aka yi masu
many years, sannan aka halicce ku.
Allah mai hikima.
To kaga idan mutum ba kwakwalwarsa ta zama irin na kaza ba, ya kamata in wani abu ya zo bako, ko da ya sa maka wani tunani na damuwa, ka yi tunanin cewar inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Kuma wancan aya sai ke la'akari da ita, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sannan ta halitta muku abin da ba ku sani ba. Ai dama ba ku sani ba.
An wuce gurin. Masu kallon mu, alhamdulillah, mun ji bayani daga bakin Malam Yusha Albani, wanda suka dinga mun magana kamar Ismail, kana ɗaya daga cikin wanda koyo da safen nan ka ce dan Allah a gayyato Malam Yusha. To alhamdulillah, gashi mun gayyato Malam Yusha kuma mun ji abubuwan da ya faɗa. Kamar yadda aka faɗa ne, wani lokaci amsan tambayoyinku yana hannunku. Ga masu bin addinin Musulunci, Alƙur'ani, duk wata tambaya da kake da shi amsan na ciki. Sai dai maybe kila abin amsan zai zama maka a dunƙule ne, kai kuma sai ka fassara ko kuma ka ƙara baza ƙwaƙwalwanka. Ka gani, kamar muna magana da wani aka ce ku ci daga abubuwa masu tsarki. Kaga amsa ne a dunƙule ko bayani dai a dunƙule. Rake, ayaba, shinkafa, nama, kaza kaza, duk abubuwa ne daɗaɗa masu tsarki. Kaga amma a can ba a ambace su ba, amma sai aka baka su a dunƙule. To irin wannan abubuwan kenan, zan ta halittan abin da ma ba ku sani ba. To kaga ai asan tambayan yana hannun mu, as simple as ABCD. Kuma kamar da malam Insha ne ya ce ka daina saurin ƙaryata abu. Ce ai ƙarya ne. Inna lillahi, kamar kana ƙaryata Allah ne. Shi yasa aka ce ka yi ƙoƙari ka karanta Alƙur'anin ka, ka san fassararsa da yarenka, zai taimaka maka. A madadin Malam Yusha Albani, Salisu Umar da na shina gabatar da ke cewa a tara wani lokaci na gaba idan insha Allah. Assalamu alaikum.